Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Talata 20 ga watan biyu hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 10 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Wasu fusatattun matasa a jihar Oyo a ranar Litinin ɗin da ta gabata sun fantsama kan titi don nuna rashin amincewarsu da tsadar rayuwa, tsadar abinci da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin da ƙasar nan ke fuskanta. Matasan na ɗauke da allunan rubuce-rubuce kamar su "A kawo ƙarshen hauhawar abinci da hauhawar farashin kayayyaki, Talakawa na fama da yunwa" da "Tinubu kar ka manta da alƙawuran da ka ɗauka" da dai sauransu. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewa za ta magance matsalolin da ke damun dillalan man fetur da masu rarraba man don tabbatar da rarraba shi cikin sauƙi, sakamakon tsadar ayyuka da kula da manyan motoci da ake amfani da su wajen rarraba man fetur. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur, Sanata Heineken Lokpobiri na ya bayyana haka a jiya Litinin a Abuja lokacin da ya gana da wasu masu ruwa da tsaki a harkar man fetur. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne Hukumar Sufuri ta Jihar Zamfara ta kama manyan motoci 50 da ke jigilar kayan abinci daga ƙasar zuwa Jamhuriyar Nijar. Hukumar, wacce ke aiwatar da umarnin shugaban ƙasa da ke da nufin kare matsalar ƙarancin abinci da tara kaya, ta hana motoci da ke cike da hatsi iri-iri. A ranar Litinin ne ƙungiyar ta Labour ta fara haɗa kan mambobinta domin gudanar da zanga-zangar da za a yi a ranakun 27 da 28 ga watan Fabrairu kan matsalar tsadar rayuwa a ƙasar, rashin cika alƙawuran da gwamnatin tarayya ta yi bayan wa'adin kwanaki 14 na ƙungiyar Labour, kamar yadda majiyoyi suka bayyana, za ta fuskanci zanga-zangar kwanaki 2 a faɗin ƙasar wanda tuni aka shirya gudanarwa a ranakun 27 da 28 ga watan Fabrairu. An samu tashin hankali a makarantar Polytechnic ta jihar Delta, Ogwashi Uku, biyo bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai a gidajen kwanan ɗalibai, wanda rahotanni suka ce mutum ɗaya ya mutu wasu kuma suka jikkata. An tattaro cewa daga bisani mahukuntan makarantar sun sanar da dakatar da ayyukan karatun na tsawon mako guda domin ba su damar kafa matakan tsaro domin kare aukuwar lamarin. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa (EFCC) na shirin gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kwara, Abdulfatah Ahmed, yana da alaƙa da karkatar da sama da Naira biliyan 10. A ranar Litinin ne Ahmed ya amsa gayyatar da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta yi masa a ofishin shiyya na Ilorin bayan da masu bincike suka sake gasa shi. Wani zaki ya kashe masani kan fasahar dabbobi da ke kula da lambun dabbobi na Jami'ar Obafemi Awolowo, Ile-Ife a jihar Osun, Mr. Olabode Olawuyi, a harabar jami'ar. Hukumar gudanarwar cibiyar, a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na cibiyar, Abiodun Olarewaju, ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da marigayin ke ciyar da dabbobin a cikin rumfarsu da ke gonar. Ƙungiyar Manyan Ma'aikatan Jami'o'in Najeriya ta ce za ta daƙile ayyukan da ake yi a jami'o'in ƙasar nan matuƙar ba a biya ma'aikatansu albashin da aka hana su ba. Hakan ya biyo bayan cire mambobin ƙungiyar SSANU daga biyan albashin daga gwamnatin tarayya ta hana, wanda sai a ranar Litinin ne aka fara biyan ƙungiyar malaman jami'o'i. Gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shiryen girka gate ɗin Hukumar Kula da Shige da Fice ta ƙasa (Nigerian Immigration) a filayen tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Ana sa ran za a shirya ƙofofi a filayen jiragen sama a watan Maris na 2024. Idan aka yi amfani da su, ƙofofin za su ba da sabis na ba da izini ga fasinjojin da ke shiga ƙasar ta kowane filin jirgin sama na duniya. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Rivers a ranar Litinin ta tabbatar da mutuwar wani shugaban ƙungiyar da ake nema ruwa a jallo, Gift Okpara aka Biyu Baba, wanda aka bayyana shi a matsayin wanda ake zargi da kisan gillar da aka yi wa jami'in 'yan sanda na Dibishin Ahoada Bako Angbanshin a watan Satumba da ya gabata shekara. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.